Anam ta ce, "Wani fa yanzu ya zo neman ki." Ƙirjin Aima ya buga, ta ce, "Waye?" Anam ta ce, "Ban san shi ba, amma ya ce sunan shi Suraj." Ajiyar zuciya Aima ta sauke kannan ta ce, "Okay, shikenan, kawo min abinci, yunwa nake ji." Ajiyar zuciya Aima ta sauke kannan ta ce, "Okay, shikenan." Anam ta fita ta kawo mata abinci, jollof ɗin shinkafa ce da kifi. Ta ci sosai kannan ta sha ruwa. Nan take baiwa Anam labarin Alhaji Abubakar har wayar da ya sayan mata. Anam ta ce, "Me zai hana ki aure shi?" Aima ta ce, "Ina, ba lissafin aure a littafi na sai nan gaba. Yanzu ina da abubuwa masu yawa a gabana, saboda haka zan yi abin da nake da niyya." Anam ta ce, "Ba damuwa, Allah ya kyauta." Suka ci gaba da hira. Anam ta yi bako ta fita. Washe gari da safe, bayan Aima ta kalmala duk abin da take, sai ga kiran Alhaji Abubakar yana ƙofar gida. Ta ce ga ta nan fitowa. Rufe ƙofar ɗaki ta yi tare da yi wa Anam sallama ta fita. Alhaji Abubakar kuwa suman zaune, ashe jiya bai ga komi ba. Sanye take da miniskirt, sai riga iya breast ɗinta kawai ta rufe. Ga suman kanta da ya baje a gadon bayanta, wani gefen fuskarta, jakarta ce a hannu, sai wayoyinta. Tana tafiya mai jan hankali har ta isa gaban motan. Ya buɗe mata ta shiga, kannan ya ja suka bar anguwa. Sai da suka ɗauki hanya ya ce, "Barka da safiya, princess." Wani murmushi ta yi mai kashe zuciya kannan ta ce, "Yau barka, ya kake?" "Alhamdulillah," ya faɗi tare da mai da hankali kan tuƙi kar ya barar da su akan titi. Ya ce, "Ina maka nufa?" Ta ce, "Gidanka za mu je, ina so ka bani masauki a ciki. Ka gabatar da ni gurin matarka a matsayin wacce za ka aura. Wannan kawai nake buƙata, ka bar ni da sauran aikin." Ƙirjinsa ne ya shiga dukan uku uku. Marwa ai sai ta kusan ƙona gida saboda kishi. Tunani yake har suka ƙara sama keken gidansa mai kyau da haɗuwa. Ya buɗe mata gaban mota ta fito tare da ɓalla cingam ta saka a bakinta tana ci. Kallonsa ta yi kannan ta ce, "Mu je ko?" Gaba ya shiga tana bin sa a baya.
Yana buɗe ƙofar falo ya ci karo da kwalin lemu da roba ice cream. Tsallake su yayi kannan suka shiga ciki. Gaba ɗaya falon a hargitse yake, ba gyara, ga plate ɗin da aka ci abinci nan zube har wasu kan kujera da gororin ruwa. Komi a haukace, sai TV da ke ƙara shi kaɗai. Ya tsana fuska Aima ta yi tana ƙarewa falon kallo. Ba abin da bai ji ba na more rayuwa, amma ƙazanta ta ɓata gidan. Alhaji Abubakar kuwa ya ce, "Aima, ina zuwa, na san tana ciki bata farka ba." Aima ta ce, "Rabu da ita, tafiyar ka kawai sai ka da. Ina ne ɗakin da zan sauka?" Sama suka haura, wani babban falo ne har ya fi na farko haɗuwa. Ɗauke ke da four bedroom, kitchen da saura kamar dai falon ƙasa. Ɗaya daga cikin rooms ɗin ya ce ta zauna. Rakasa ta yi zuwa mota kan nan ta dawo, ta shiga gyaran gida daga sama har ƙasa. Ta yi wanke-wanke, ta feshe ko'ina da turarukan gida, kannan ta yi wanka ta sauya kaya. Wata riga ta saka kamar ta bacci mai hannu ɗaya, iya cinya rigar ta tsaya. Kannan ta fito falon ƙasa ta kunna kiɗa, ta shiga kicin ta soma girki. Sakwara ta yi da miyan agushi da jalof ɗin shinkafa da naman kaji. Ta haɗa soɓo da kunun aya. Tana jera kayan akan tebur ɗin cin abinci sai ga Marwa ta sauko cikin kayan bacci tana ƙarewa falon kallo, ga wani mayan ƙamshi dai da ke hancinta. Aima kuwa ta yi kamar bata ganta ba, sai kwasar rawar ta take. Marwa ta ce, "Ke wace ce? Uban waya baki damar shigo min cikin gida har kina wannan iskancin?" Dakatawa da rawar ta yi tana ƙarewa Marwa kallo. Ga ta da kyau daidai ita, amma ba tsafta. Ta koma kucaka ballagazar mace wacce bata san inda ke mata ciwo ba. Aima ta ce, "Kin ga sakarya, ni ɗin amaryar mijinki ce wacce ya auro saboda jin daɗin rayuwarsa. Rayuwarsa na ɗauke da takaici da baƙin ciki. So ki iya bakinki. Lamba ɗaya muke buga a nan gidan." Tana gama faɗin haka ta ci gaba da rawanta tana karairaye jiki. Marwa kuwa wani dam ta ji kamar saukan aradu. Jiri ta ji na neman kwasarta, amma ta dake ta ce, "Ƙarya kike wallahi, mijina ba zai min kishiya ba saboda yana masifar sona." Dariyar rainin hankali Aima ta yi kannan ta ce, "To ki daina yaudarar kanki, saboda yanzu ni ɗin matarsa ce, yau sati 2 da ɗaura mana aure. Saboda mugun kishin ki na banza ban samu daman tarewa ba sai yau. Saboda haka yanzu mu biyu ne yake masifar so." Kukan kura Marwa ta yi zuwa kan Aima za ta ɗauke ta, aiko Aima ta cafke ta tare da murɗe mata hannaye. Ta ce, "Ke mahaukaciya ce wallahi, raba kanki da cewa zaki da ke ni. Ni da kike gani tsohuwar 'yar jagaliya ce ajin ƙarshe. Wallahi karaya ki abu ne mai sauƙi a gurina, saboda haka ki daina wannan sakarcin don wallahi dukan tsiya zan miki. 'Yar dauɗa, har wani tsami ke tashi a jikinki. Ai dole bebi ya ƙara aure." Aima ta faɗi tana wulla Marwa akan kujera kamar tsumma.
Sama ta haura tana rera waƙa. Marwa kuwa baƙin ciki ne ya kama ta, ta jima zaune kafin ta haura sama tana ɗaukar wayarta ta kira Hida baby. Bugu ɗaya ta ɗaga ta ce, "Hida, kina ina ne? Na shiga uku. Na lallace, ashe Alhaji aure har tsawon sati 2 sai yau amaryar ta tare, gashi nan sai rashin mutunci take min. Dan Allah ki zo mu ci uban shegiya mu kore ta." Hida ta ce, "Aure kuma Marwa, garin yaya haka ta faru? Sannu, ki yi haƙuri, amma faɗa ko duka ba shi zai sa ki ƙwace mijinki ba. Kawai ki ɗauki shawarar da na saba baki. Su Rashida na ɗaura ki a ta banza." Datsa kiran Marwa tai tana dannawa Rashida kira. Tana ɗauka Marwa ta ce, "Rashida, ki zo gidana yanzu, ina jiran ki." Rashida ta ce, "Lafiya? Me ke faruwa ne?" Marwa ta ce, "Alhaji ne ya kawo amaryarsa gidan nan yau ta tare, wallahi ubanta za mu ci." Rashida ta ce, "Okay, ga nan zuwa, bara na kira Ummi mu zo tare." Ta kashe wayar. Aima kuwa kiran Anam ta yi ta sanar da ita inda take, ta ce ta haɗo kayanta ta zo. Ba a yi minti 20 ba sai ga Anam ta zo gidan. Suka baje a falo suna hira. Aima ta zuba musu abinci suna ci suna hira, sai ga Ummi da Rashida sun shigo kamar an jefo su. Anam ta ce, "Jakunan ina ne ku za ku faɗo wa mutane ko sallama babu?" Aima ta ce, "Rabu da su Anam, jakunan ƙawayen ballagazar matar gidan nan ne." Ummi ta ce, "Kan uba, wallahi ku ne jakuna 'yan iska, na rantse da Allah yau sai kun bar gidan nan." Aima ta yi banza da su suka ci gaba da abin da suke. Rashida ta ce, "Mu je Ummi, rabu da shegu, za mu dawo ta kansu ne." Zaune suka tarar da Marwa akan gado tana jiran su, sun ci uwar ɗamara suka fito za su daki su Aima. Ba su tarar da su a falo ba. Marwa ta ce, "Kaga 'yan iska sun ji tsoro sun gudu." Ummi ta ce, "Sun yi tsammanin za mu yi musu da sauƙi ne, ashe ƙananan 'yan iska ne." Suka saka dariya, sai ga Aima da Anam sun fito ɗauke da muciya, sun wani riƙe ƙugu kamar waɗanda za su je wasan buga ƙwallo. Aima ta ce, "Ga mu, a kai mu kabarin mu yanzu." Marwa ta ce, "Idan akwai abin da ya fi kabari can za a aika ku, karuwan banza." Anam ta ce, "Bestie, na fara gajiya, mu afka musu kawai." Ummi ta ce, "Mu je zuwa." Ai kuwa suka afkawa juna suka kacame da rigima, sai cin uban juna suke, gaba ɗaya sun rikita falon, sun yi mugun ɓarna, sun fasa TV da sauran abubuwan ƙawata falon. Aima kuwa ta samu nasarar Marwa, sai jibgan banza take tana ihu tana neman agaji. Da ƙyar Anam ta janye Aima akan Marwa. Ta fasa mata baki da hanci. Su Ummi kuwa da Rashida su ma sun ci shegen duka sai jan jiki suke. Alhaji Abubakar ne ya shigo falon yana karewa falon, gaba ɗaya sun tarwatsa duk wani abu mai amfani a falon. Daman ya san za a rina Marwa da ƙawayenta ba hankali ne da su ba. Wurin Aima ya nufa yana faɗin, "Baby na, me ya same ki ne haka? Ina fatan ba su ji miki ciwo ba ko?" Cikin shagwaba Aima ta ce, "A'a my honey, hannuna ne kawai ke ciwo saboda dukan waccan kazar gidan mara amfani." Kallon inda Marwa take yi tare da kawar da kansa ya ce, "Sorry baby, ai bai kamata ki saka lallausar hannunki a jikin wacce ke fama da fata kamar jikin bishiya ba." Marwa ta ce, "Lallai Alhaji ka bani mamaki, yanzu ni za ka yi ma wannan cin zarafin a gaban karuwar?" Wata tsawa ya daka mata ya ce, "Ke Marwa, kar ki ƙara kira min mata da karuwa saboda ta fi ƙarfinki, idan ba haka ba wallahi yau za ki bar gidan nan ki koma gidanku." Shiru Marwa ta yi saboda hankalinta ya tashi. Ya mai da hankalin shi akan Aima ya ce, "Baby, mu je na yi miki wanka, na san kin gaji." Aima ta ce, "Ba zan iya tashi ba, ka ɗauke ni mu tafi." Ya ce, "Ba ki da matsala my love." Ɗaukan ta ya suka haura sama. Anam ta saka dariya har da fito ta ce, "To Umma ta gaida Asha." Ta haura sama zuwa ɗakin Aima. Marwa ko wani kukan baƙin ciki ne ya kama ta. Rashida ta ce, "Sorry Marwa, ki shirya zuwa gobe mu je gurin boka kawai a kori shegiya." Ummi ta ce, "Sosai kuwa, kin ga yanzu hankalin Alhaji gaba ɗaya baya kanki, dole sai an haɗa da neman taimako gurin boka." Marwa ta ce, "In dai mijina zai dawo tafin hannuna to zan je." Rashida ta ce, "Wuyarta kawai rashin zuwa, yanzu ki ɗauko mana kuɗin Napep za mu je gida." Marwa ta haura sama ta ɗauko musu kuɗi suka wuce. A hanya Ummi ke cewa Rashida, "Ƙawata, gurin wani boka za mu kai sakarya?" Rashida ta ce, "Idan gobe ta yi za ki gani. Ai da mu take zancen, ba dai aure ta ta bar mu zaune a gidan iyayen ba ta kasa haɗa mu da abokan Alhaji Abubakar ba." Ummi ta ce, "Ashe ba ni kaɗai abin ke damu ba, wallahi Alhaji Abubakar nake so ya aure ni." Marwa ta gane ba ta da wayo. Rashida ta ce, "Ashe buri na kaɗan ne, naki yafi nawa. Lalle akwai aiki, dole sai mun fitar da amaryarsa daga nan mu dawo kan Marwa." Haka suka ci gaba da ƙulla yadda za su fitar da Aima a gidan Ummi ta maye gurbin da har suka ƙarasa gida. Ɓangaren Aima kuwa ita da Alhaji Abubakar kan gado ya dire ta. Ya ce, "Gaskiya kin yi ƙoƙari sosai. Haukan Marwa ta wuce tunaninki saboda babu alamar nadama a fuskarta, sai ma zallan masifa da bala'i. Anya ba za mu sauya shiri ba?"
Sai lokacin Aima ta kalle shi ta ce, "Kar ka damu, ai wannan so mun taɓa ne, taɓa ne, yanzu ma aka fara. In har zaka ci gaba da juriya, to nan da sati 1 zuwa sati 2 gidanka zai dawo fiye da tunaninka." Alhaji ya ce, "To shikenan, babu damuwa, na gode." Ya tashi ya fita, yana sakkowa ƙasa Marwa ta sha gaban shi tana faɗin, "Wallahi sai ka zaɓi ɗaya, ko ni ko wacce shegiyar da ka kawo min cikin gida." Wani mugun kallo ya watsa mata kana ce, "Kin ga Marwa, bani da lokacin wannan haukar taki. Idan ba za ki iya zama ba, ga hanya nan ki tafi gidanku. Ina mai tabbatar miki kina tafiya shi kenan aure na da ke ya ƙare." Yana gama faɗin haka ya fice abin sai bar ta nan tsaye sai zara idanu take kamar mayya. Ɓangaren Safra kuwa sai neman Aima take ruwa a jallo, amma ko labarin ta babu. Gashi Saudat da Raha sun kusan dawowa, saboda haka ta shirya tsaf ta fita zuwa gidan hutawan Habib.